Imamu Malik rahimahullah, wata ran iya zaune a gida, sai wani mutum ya zo ya masa tambaya, sai ya ce: "Ana qultu li zawjati anti taliqa in lam takuni ahla min al-qamar." Shi ya ce wa matarsa, "Wance na sake ki in dai har matar ba ta fi wata kyau ba." In dai matarsa ba ta fi wata kyau ba, to ya sake ta. Na'am. Bayan ya faɗi maganan kuma sai ya gagara hukunci, shin da matarsa da wata wa ya fi kyau? To kaga yayi conditional talaq, wato at-talaq ala shart. Yanzu dole ya bincike, in wata ta fi matarsa kyau, aurensa ya mutu, amma in matarsa ta fi wata kyau, auren bai mutu ba. Ya rasa yadda zai sai tafi wajen Imamu Malik tambaya. Ya samu Imamu Malik a dare, ya ce bisa ga abin da na gaya wa matata, kuma na shiga rudani, na gagara gane da mutum da wata wanne fi kyau, da iyalina da wata. Imamu Malik ya daga kai a dare, ya kalli wata, ya kalla, ya kalla, ya ce: "Kai, a fahimta ta, in my opinion, gaskiya wata ta fi matarka kyau, don haka aurenka ya mutu." Hankalin mutumin nan ya tashi, ya fito a gida. Yana fitowa sai ci karo da Imamu Shafi'i rahimahullah, shi kuma ɗalibin Imamu Malik ne, dan yayi karatu gaba gare shi. Sai ya tambaye shi: "Masu'al wa mal ijaba? Wace tambaya kai wa malam, kuma wace amsa malam ya baka?" Manufarsa dan ya karu shi ma da ilimi. Ya san tambaya kai da Allah, me tambaya da amsa, dan mu ma mu fa'idantu. Yace: "Ga abin da na gaya wa matata, kuma in tambayi malam, malam ya ce fa gaskiya wata ta fi matata kyau, to haka aure na mutu, kuma gaskiya ina son matata." Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce: "Haka malam ya fara?" Ya ce, to mu koma wajen malam nan. Ni ina ga ina da ƙarin, ina da fahimta sabanin ta malam, amma mu je gaban sa. Suka zo gaban Imamu Malik, ya ce masa: "Malam, ga abin da ya ce ka bashi amsa." Ya ce eh. Ya ce: "Amma malam, an ban dama ne magana?" Ya ce: "An baka dama, yi magana, Allah ya maka albarka." Imamu Shafi'i ya ce: "Ni ina ga malam kaman fa matarsa ta fi watan nan kyau." Ya ce: "Ha, ba za a yi kalli fa wata." Ya ce: "Eh." Ya ce: "Amma ina da dalili." Ya ce: "Ta faɗi dalilinka." Ya ce: Allah ta'ala ya ce: "Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Cikin suratul Tin aya ta 4 Allah ya ce mun halicci mutum a mafi kyawun daidaituwa, mafi kyan structure. Yana karanta ayar sai Imamu Shafi'i Malik rahimahullah ke cewa: "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Ita gaskiya a ko ina ita ya dace a bi. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Sai ce: "Ni Malik malami na ya kuskure, ɗalibi na Imamu Shafi'i ya dace. Bawan Allah, ka je gida, auren ka nan bai lalace ba." Take sai ya bar hujjarsa, sai ɗauki hujjar ɗalibinsa. To wannan su ne malamai masu yi don Allah, shine ba su fargaban su canja fatawa. Kuma haka ake so in kana ɗalibin ilimi ko malami, duk inda kai fatawa kaga abin da yafi naka ƙarfi, to ka canja. Kullum kai in ka gani ka canja. Yasa mukan daure duk abin da muka samu hujja da ta fita mu ƙarfi, sai mu ajiye mu ɗauki wani. Wannan ba wai kayi tubka da warwara ba ne, ka nuna cewa alama cewa don Allah kake yi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.